Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda rikicin cikin gida ya turnake jam'iyyar APC a Kano bayan saukar Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wata sabuwar dambarwa ta sake tasowa a cikin gida jam'iyyar APC a jihar Kano kwanaki kaɗan bayan saukar Ganduje daga shugabancin APC na ƙasa. Wasu 'ya'yan jam'iyyar sun fito suna neman shugaban APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, wadda na hannun daman Ganduje ne, ya sauka daga makaminsa, lamarin da ɓangaren Abdullahi Abbas ke zargin jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano da ingizawa domin cimma wani burin nata. Ko da yake ba wannan ne karon farko da APC ke fama da rikicin cikin gida a Kano ba, wannan karon rikicin ya ɗauki sabon salo kuma ana alakanta shi da saukar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar a matakin tarayya. A cikin yunkurin da wasu 'ya'yan jam'iyyar ke yi a baya-bayan nan, har da gabatar da takarda ga shugabancin riko na APC na kasa, inda suka buƙaci a sauke Abdullahi Abbas daga shugabancin APC Kano. Kungiyoyi biyu ne suka haɗu a APC, Kaɗangare Bakin Tulu da kuma 'yan takwas ke wannan fafutuka. Jagoransu Nura Na'ibi ya shaidawa BBC cewa suna wannan fafutuka ne saboda wa'adin mulkin Abdullahi Abbas ya zo ƙarshe bisa doka, kuma suna zargin yana neman shugabancin jam'iyyar karo na uku wadda ya saba wa kundin tsarin jam'iyyar su. Ya kara da cewa sannan akwai zarge-zarge da muke da shi a kansa na rashin iya tafiyar da mulki ko jagoranci na jam'iyyar, sannan akwai zancen kalamai marasa gamsarwa waɗanda suke tayar da hankalin al'umma cikin jam'iyyar da kuma al'umman da ake ƙoƙarin jagoranta na jihar Kano. To sai dai ɓangaren shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ya ce wannan ba wani sabon abu ba ne, kuma ya zargi 'yan Kwankwasiyya da hassada musu fitina. Sale Kala Kawo wani na hannun daman Abdullahi Abbas ne, kuma ya ce duk cikinsu babu wadda ke da damar yin wannan abu domin jam'iyyar APC ba ƙaramin jam'iyya ba ce. Ya jaddada cewa APC jam'iyya ce wadda ta galabci gwamnatin jiha, kuma suna zargin cewa gwamnatin Kano ce ta ɗauki nauyinsu. Karshe ma dai wannan sunan kungiyarsu Kadangare Bakin Tulu, wadda suna cikin jam'iyyar kuma suke mata zagon kasa saboda wani abu da suke nema daga gwamnati da muke zargi da saka su. To sai dai jam'iyyar APC mai mulki ta Kano ta ce hawainiyar APC ta kiyaye ramanta, kuma idan suna rikicin su na cikin gida to kada su sanya NNPP a ciki, kamar yadda Ali Muhammad Bichi na jam'iyyar NNPP ke cewa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.